Sulhu da 'yan bindiga ko yaƙi da su, wannan dai shine topic ɗin da malaman addini, 'yan siyasa har ma da gama garin al'umma suke ta tattaunawa a kai. Kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa. Wani ɓangare suna ganin cewa a yi sulhu, wasu ɓangare kuma suna ganin cewa kawai a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro a kawo ƙarshen wannan matsala baki ɗaya. Ita dai wannan matsala ta rashin tsaro matsala ce da ta daɗe tana ci da wuta a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, kuma akwai mutane da dama da suke da hannu a cikinta. Cikin wannan bidiyo za ku ji yadda muka tattauna da Malam Yakubu Yandoto, ɗaya daga cikin wanda ya taɓa jagorantar wani ɓangare na ƙungiyar Kaltimbe Jitami Alimbi, wadda take ƙoƙarin rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani a yankin arewacin Najeriya. Sannan kuma ku ji ra'ayinsa game da batun sulhu da 'yan bindiga, kasancewarsa mazaunin yankin Zamfara, yankin da suke fama da wannan matsala ta rashin tsaro.
Zan fara da amin, zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan bala'i, na farko dai nakan na gode wa Allah da ya sa na shiga cikin wannan ƙungiya ta Hausa Zalla, ba don komai ba don Allah ya kai ni cikin su ne saboda in gano wani fasin zo in tona asirin su. Bayan an kai sarkin Gobir, a matsayin na malam Bahaushe, hanyar da ya cika ba mu ji daɗi ba. Allah ya taimake mu muka zo nan social muka fara maganganu akan cewa lallai ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kan kashe bawan Allah nan. Kuma muka yi ta ƙoƙarin gaya wa gwamnati ta social media. Nan ne su waɗannan mutane 'yan Hausa Zalla suka zo suka same mu, kamar Dr. Hausa Academy da ɗan Cameroon ne, Dr. Hausa Hakatin ɗan Nijar ne, akwai Dr. Rumi, shi kuma asalin shi ɗan Ghana ne amma mazaunin Sudan. To wayannan mutane suka zo suka same mu, sai suka ce ai suna da magana da ni. Suka kira ni a gidan Abba Halil, muka haɗa su. Muka do abin da ya kai mu gidan Abba Halil ranar wani bandit ne ko ana maganar sulhu ne kace kace, na ce ba wani maganar sulhu da wayannan mutane. Ya za su kai sarkin Gobir su mana wannan wulakanci, sannan a matsayin mu muna sauran wayannan mutane? To tun wannan maganar da na yi, sai suka biyo ni suka ja ni, suka ce ai Fulani suna da ajanda, ajandar shi ne suna son su yi ƙasar Fulako, a shi yasa suke son su ƙarar da Hausawa kaf. Sai suka sa mani wannan bidiyo na Azazzaki cewa ai ba Hausawa, da wasu dai map daban-daban da wasu ababe daban-daban da suka tura man ta private, sai karɓa nan ba na ta WhatsApp da suka tura mana, wanda suna nan har yanzu ina aje da wannan map ɗin, wanda suka ce ai Fulani ƙasa suke so. To daga wannan lokaci muka ci gaba da gwagwarmaya da su a cikin rashin sani ajandar su, manufofinsu. Suka ce suna son su mai da shugaban su gabaki ɗaya duniya. Aka yi kuwa aka kira dukkan ainihin stakeholders, ma'ana wanda suke da ruwa da tsaki a wannan tafiya, kuma suka nuna cewa eh, sun amince a haɗa na shugaba, ba don komai saboda ina jin Turanci. Su kuma irin wanda ake tare da su, irin su Dr. Lulu da irin su Hausa Star Point, ba su jin Turanci. Kuma Najeriya ƙasa ce wanda ake Turanci, suna buƙatar mai jin Turanci. Shi ma Abban ba Turanci yake ji ba, sai lokacin bai tare da su. A taƙaice dai, ina ne musulun suka amince, aka naɗa ni shugaba. Kuma duk wanda Bahaushen da ke Germany shine coordinator na Germany, ba diaspora kuma diaspora coordinators, wanda duk wani ƙasa akwai coordinator na ƙasar. Hausawa America akwai, China akwai, duk inda Hausawa suke a duniya suna da akwai branch ɗinsu a wajen. Sannan ƙasashen Afirka gabaki ɗaya diaspora ne, banda Nijar. Nijar ita da Najeriya shugaba ɗaya take da shi, ma'ana ni ne shugaban su gaba ɗaya, ba su da su shugaba, sai dai wakilai aka nake da su a Nijar. Nijar ma'ana da Najeriya ɗaya ne. To a taƙaice aka ce ya kamata a yi, nace to gaskiya in dai muna son mai ƙungiya mai rijista da Corporate Affairs Commission, aka haɗa, aka ce to za a tura mana kuɗi in bincika. Na ce 120 zai registration inda NGO za a yi babba. A taƙaice suka turo 120, a kawo signatories. Sai aka ce a ni kaɗai ake son da zama signatory, in nemi trustees, in nemi ni ne chairman, kan ma in yadda wani ya sa sakatare, in sa mata na ne ta zama sakatare, saboda mai monopolizing abin. Su suna ƙasar Turai, tunda su sun yarda da ni, ni dan jihar Zamfara ne, daga inda abin nake yake na zo. To ni na ɗauka abu ne tsakanin da Allah, sai na sa na yi signing a matsayin na chairman, mata ta uwar gidana ta yi signing a matsayin sakatare, sannan kuma trustees a na nemo wanda suka sa hannu trustees. Sai ne delaying process din because I want to know their motives and ina son san me ne manufofin su. Tun lokacin ban san manufofin su ba, saboda na ga ina ganin wani duhu duhu, ana min birgiman hankaka, fari fari, baki baki.
To sai ina ta kallon yanayin sai aka creating platform daban-daban. Sai aka sa ni da platform inda ni da Dr. Hausa Akatin, Dr. Rumi, Dr. Hausa Academy. Wannan platform din mu huɗu ne, ma'ana platform din sirri, secrecy, kuma an ce kowa sai oath of secrecy, ma'ana zai yi rantsuwar sirri kan duk abin da za a tattauna, ba zai gaya kowa ba. Sai ya ake rantsuwa? Sai aka ce a ka ce kai wani kayan rantse da abin da kai imani da shi abin bauta, ba za ka tona asirin duk wani abin da ake a nan ba. Ce ni ma na rantse haka da abin da nake bautawa. Kaga ba su ce Allah ba, abin da kai kake bautawa kai imani da shi. To daga nan ce na rantse da abin da na yi imani da shi, na bauta mishi, ba zan bayyana sirri ba. To daga nan sai ce to me yasa ba za a ce Allah ba? Sai suka ce ai Allah kalma ce ta Larabci, ba a san wani abin da yake da alaka da wani harshe wanda ba na Hausa ba. To kaga mutane, shi Dr. Rumi digirin shi uku, Dr. Hausa Akatin digirin shi uku, shi Dr. Hausa Academy, duk mutane ne masu PhD holder, digirin su uku, suna da ilimi sosai, kuma ilimi na boko da wani mamadiya suke da shi. A akramakallahu, sai suka ce mani dalilin da yasa aka kirkiri wannan group din, ana son in nemi gida a Abuja kamar na 500,000, miliyan 500, sorry, a within Abuja Metropolitan City. A nemi gida ta inda duk wani bako da zai zo daga wata kowace ƙasa ne ya sauka Nnamdi Azikiwe ya sauka airport, zai zo Abuja ya sauka. Sannan za a nemi gida a Kaduna, za a nemi gida a Kano. Gidan Kaduna da gidan Kano za a yi rami, za a yi soakaway, manya-manyan soakaway da za a riƙa aje makamai, saboda dole ne a ɗauki fansa, dole ne a zubar da jinin Fulani. Na ce to me dalilin yin haka? Wai ai kamar da suka gaya mani, Fulani ƙasa suke so kawai mu yaƙe su. In ba mallakan makamai suka mallaka sojin nan, duk ba 'yan ta'adda ba ne, duk haɗe suke da Miyetti Allah. Miyetti Allah tana da branch a Namibia, tana da branch a Cote d'Ivoire. Kwanaki ma shi Bello Baƙin ya je Cote d'Ivoire, ya je ina ne, suna dai ta gaya mani. Sai ce to ya za a kama makamai Najeriya? Saboda Najeriya ba akwai tsaro, ba kamar Sudan ba ne. Suka ce a su ma ba Sudan suke ba, suna ƙasashen Turai. Za a iya kawo makamai ta Yobe a motar ganda, akwai motocin ganda da suke zuwa daga Libya, za a iya shigowa da makamai ta nan. Sannan kuma shi Kabuki yana da kamfani na tafiya a Germany da Faransa, to za a iya zuwa a riƙa shigowa da tafiya part, to daga nan sai a shigo da makamai. Sai ce to zan yi shawara. To daga nan sai na kira wanda na bashi ya bin registration din, na kira shi a waya, na ce ya dakatar da process din gaba ɗaya, kai ya sake ya registration ɗin nan, saboda wannan ƙungiya akwai alamar ta'addanci tare da ita, suna son su yi amfani da ni ne sai ka administration ɗin nan. Na biyu, na nuna mai cewa to gaskiya ni in dai da abin da za a yi na gwagwarmaya, in dai na Hausawa ne, matakin farko ilimi mutanen da suke buƙata. Muna da almajirai, muna da yan gudun hijira, ga wasu a Nijar, ga mutane mabarata suna nan da yawa, tsofaffi da mata da yara da maza. Duk biranen Najeriya an kaje za a ga Hausawa ke bara. To ba za a fara daga nan ba? A fara daga nan, wannan kuɗin za a ce makamai, a ba mutane ilimi. In aka ba su ilimi za su ma kansu yaƙi. Sai aka ce ai ni dan siyasa ne kawai a fidda ni. Na ce to abin da nake son da ku ku dakata. Ni ina a wannan oath of secrecy group, na ce ina son ne murabus. Suka ce ga kai murabus, in kai murabus wa za mu ba? To sai na ta bibiyan su, ina ta bibiyan su, ina ta bibiyan su. Wato abin da suke so, yadda ka ji Obadiah Mai Lafiya yayi magana, shine kawai lokaci guda an mallaki makaman nan. Sai da tambaye su, to an mallaki makaman ya za a yi? Suka ce ai in makamai suka zo ake shirin da ya kamata. Akwai mutane 500 wanda sun kai Isra'ila ƙarƙashin kulawa Abu Sufyan. Abu Sufyan suna can, suka ce ta Misir suka bi suka shiga Isra'ila, kuma suna can ana ba su sojojin Mossad suna ba su training, da kuma ainihin wasu ƙasashe wanda suke da alliance da su suna ba su training. Hausawa ne tsantsa wanda za su zo su taimaka a kori Fulani. To sai na ce to gaskiya ni ba zan iya wannan abu ba, ba don komai ba saboda tarbiyyar gidanmu da yanayin gidan da na fito. A gidanmu ba ƙaramin gida ba ne, ni zana yan doton tsafa ne da kwatarkwashi, kuma ma babana wanda ya haife shi dan mai garin yan doton daji ne, ma'ana mai girma Abakar Marigayi. Bayan ya yi sarauta sai ta koma ɓangaren su Marafa. Marafa ɗan gadaje Allah ya ba su suke yi. Ta gani ga babana gaba da bayan shi ɗan sarki ne.
Ta wajen uban shi 'yan dotan daji, ta wajen uwan shi 'yan dotan dutse da Kwatarkwashi. To saboda haka maganan ni in zo da inda fito daga wannan gidan sarauta gaba da baya, in zo in shiga wannan harkar ta'addanci, na zubar da mutuncin gidan nan, ba zai yiwu ba, ba zan iya ba. Kuma babu wani Bahaushe na Najeriya da zai goyi bayan ya ta'addanci, wallahi ba zai iya ba. In kuna ganin ba haka ba, ku nemo wani wanda zai wannan aiki, amma ni ba zan iya ba. Saboda haka zan yi murabus. Sai suka ce a ba murabus zan yi, bari a kira group gaba ɗaya. Sai aka kira group kusan mutum 1000 da wani abu. Sai suka zo, za ka ce an tsige ni saboda na shiga siyasa. Sai aka mun barazana, aka ce kar in sake in ce faɗa wa duniya sirrin da na sani, in ba haka ba za su kashe ni. To ran da suka yi wannan magana, kawai sai na ji kamar amma allura, kawai sai na hawa na fara tona musu asiri. Saboda haka a Najeriya ba inda suke da mabiya da ya wuce Kano. Suna da mabiya sosai. A nan da ake ce ma Dan Ibro, shi wannan Dan Ibro shine duk sati ake tura masa da euro 74. Wannan kuɗin mai ne zai riƙa shiga ƙauyukan Sumaila, Bunkure, Warawa, Tudun Wada, duk dai ƙauyukan Kano. Shine in charge na mobilization, grassroots mobilization. A sauran state kuma an rasa waye zai wannan mobilization. Kuma shi wannan Dan Ibro asalin sa dan Sudan ne, ba dan Najeriya ba ne, amma yana claiming shi dan Kano ne. Ya baro can Sudan din ya dawo Kano ya zauna, ya ce kakannin shi yan Kano ne. In ka jawo sassa ma Larabci ya fi ƙarfi a ciki. Sai suka ce a'a, wai a Saudiya ya aka haife shi, a Saudiya ya girma, wane ne? To dai ga dai maganganun nan. To a taƙaice, akar makallahu, a gurguje kenan saboda na gaba lokaci. Wannan shine manufofin 'yan Hausa zalla, kuma lallai suna da haɗin kan, suna samun taimakon ƙasa kamar Faransa da Amerika da Isra'ila. Wannan ƙasashe musamman, ni ban da tabbacin ko gwamnati su ne, amma suna da kwarar goyon bayan waɗannan mutanen wannan ƙasashe da ƙasashen nan. A ƙarshe dai, da ni da Arewa Son da wasu duk an sa su a cikin list ɗin waɗanda in yaƙi ya tashi za a fara kashe. Sannan suna da hasashen za a yi yaƙin duniya. Eh, suna da hasashen za a yi yaƙin duniya. To idan yaƙin duniya ya tashi, to shine za su kori Fulani a ƙasa Hausa gabaki ɗaya su bar Najeriya. Shine tunanin waɗannan mutane a gurguje.
Wannan kira akan illa da fitinar ƙabilanci, ga kuma matsala ta rashin tsaro da muke fama da ita, da aka samu rabuwar kawunan al'umma, wasu suna cewa a yi sulhu, wasu suna cewa a kada a yi sulhu. Malam Yakubu, kana wani ɓangare ne?
Eh, na farko dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayi sulhu alheri ne. Kaga duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce sulhu alheri ne, to kaga bin umarnin sa ma ibada ne. Sannan a akar makallawa, abin da nake so ku gane, shekara 13 aka yi yau ana yaƙin nan. Fulani da Hausawa suna nan an watsa su, dukiya ta watse, al'umma sun watse. Yana daga cikin abin da ya ɗaga mamu hankali, a mutanen mu sun je sun gudun hijira, sun je can Owerri, aka je nan kasuwar Lobanta aka tarwatsa kasuwar, sannan wasu aka kama su haka kawai, aka kama tuhumar da laifuka da aka kai su gidan yari ba gaira ba sabab, wasu kuma suka rasa rayuwarsu. Kaga me ya jawo mana wannan tashin hankali? Wannan abun me ya jawo wancan ma'ala, wannan ya dawo. Sannan wannan yaƙin da suna yakuwa shekara 13 a cikin lokaci ne enough, cikakken lokaci ne mai yawa wanda za a daƙile wannan abu. Kuma me yana a yaƙi abin nan? Ya kamata mu bincika mu wace mutanen nan ba su iya shigowa cikin gari, ba ma su ba, ko ordinary ba Fulatana mai tallan nono an hana ta shigowa cikin gari. To wace kai musu mai? Wace sai musu waya? Wace kai musu ya sai musu layi ya musu rijista? Wace kai musu abinci? Waye ke kai musu matan banza da taba da ganye? Wace kai musu ƙwaya? Duk ɗan uwanmu ne. Sannan idan jami'in tsaro aka ce ga su can, za a ga su can wuri kaza, sai ƴan uwan namu Hausawa su ne za su yi kira wayannan ƴan ta'adda a waya su ce musu ga sojoji nan. In sojoji na zuwa su yi musu kwantan ɓauna, su buɗe musu wuta. Lallai wannan abu, wannan halaye na mutane shine ya ƙara jagule wannan matsalar tsaro. Kuma duk wani kwata da hukuma ke yi, wannan halaye na mutane ke daƙile shi. Shi yasa aka kai wannan lokacin ana ta'addancin nan bai ƙare ba. Ba wai sun fi ƙarfin gwamnati ba ne, a'a, suna da they are well informed, suna da network na information, kuma suna da bayanai, kuma bayani ilimi ne. To suna da hanyar samun bayanai daga al'umma, musamman su mutanen ƙauyukan nan. Zan maka misali kamar wani gari da ake cewa Gidan Giye a hanyar garinmu.
Kana wata gidan giya sai gidan kajin Tsafe, sai cikin garin Tsafe. To wannan ƙauyen wallahi ko malam ne, limamin masallacin Juma'a, sai daga jama, limamin masallacin Juma'a ya zo ya tsaya ya sallah masallacin nan, wallahi su kira a kama shi. Mu yan uwanmu ne Hausawa. Haka da sun ga jami'an tsaro za su kira, za su je su kai hari, za su kira a kama. Sannan ta tsakiyar garin suke fasawa su je su kai hari, su ƙara fasowa ta tsakiyar garin su koma. Sannan akwai zargi mai ƙarfi, mafi akasarin su a garin suke kwana in dare yayi, sai su aje makamansu a daji. Da wasu ƙauyuka makamantan wannan, da wanda asirin su ya tonu, da wanda asirin su bai tonu ba, da wanda kuma an fi ƙarfin su ne suka miƙa wuya, ko ba gaskiya ba, suke sulhun dole saboda ba hukuma. To tsakani da Allah, a halin da ake ciki, duk mutumin da ya ce bai da ya sulhu ba, wallahi baya Zamfara, baya Katsina, baya Sokoto, ba shi da alaƙa da duk wannan yanki da suke tashi take da wannan matsaloli, kuma bai da ɗan uwa ko ɗaya wajen. To kaga inda shi dutse ya wuce kan shi, to ya fada kan kowa. To shine muke abin nan. Sannan akwai kuma waɗanda su 'yan siyasa ne, ba sa son ai wannan sulhu, saboda idan aka yi wannan sulhu ba za su samu abin da za su yi kamfe ba, su yaƙi gwamnati. Sannan akwai wasu kuma business associates ne na wannan bandit, saboda akwai masu kai musu biredi mai zafi da gidajen biredi, su ma za su iya sa mutane su zo su ta adawa da sulhun. Akwai wanda suke mu'amala da su a ɓoye, akwai wanda suke a bayyane. Yanzu misali, kafin a kawo askaran Zamfara, ai har da matan aure suna zuwa daba, je su kai abinci, su ce wai sai abinci suka kai daba, matan aure ɗan ƙungiyar ba matsala. Ai gani akwai ababe da dama wanda suna faruwa a wannan yankuna da ake wannan bala'i, amma ba ana ignoring. Saboda haka tsakani da Allah, mu ba abin da muke ƙauna banda sulhu. Mu yanzu mun ƙirga mun kai wuya, sulhu kawai muke so. Ba mu ƙauna, mu dai a Zamfara ba abin da muke ƙauna sai sulhu. Gaskiya fi sabilillahi, sulhun nan an yi shi zamanin Matawalle, mun ji daɗi, an yi noman da ba a taɓa yi ba. Sannan yanzu kuma an zo abubuwa sun watse. Akar makallahu, don Allah don Annabi ku sa mu a addu'a, gwamnati ta ji, ba abin da muke so sai sulhu. Kuma gwamnatin tarayya ta shigo a yi sulhu na tsakani da Allah. Bayan an kira su an zauna, su bayani ya suke samun makamai, wa ke taimaka musu. Sannan a yi disarmament. In an yi disarmament ɗinsu, manyan mun san suna da kuɗi, amma akwai 'yan kuci ba mu wanda su in an karɓi miliyan 10 sai a ba su 30,000 ko 20. Wa'annan muna ba gwamnati shawara ta sa forest guard. In an kai su Dawanau, an canja musu tunani a Dawanau, to sai a kai su a sa su a forest guard, ta inda za su yi gadin wannan forest. Dama akwai forest guard. To hakan kaga sun samu sana'a yi, ana biyan su pensionable work. Sannan kuma zai discourage kuma. Sannan suna wannan dajin gaman gambiza da kabilu daban-daban, za a iya yaƙar duk wani barazana ta ƙara bullowa daga wannan daji. Muna kira a gwamnatin tarayya ta sa National Disaster Management Agency su shigo ciki, saboda 'yan gudun hijira na ɓangaren Hausawa da ɓangaren Fulani wanda aka kwashe musu shanu, da Hausawa da aka suka watse a garuruwan su, da Fulani da suka bar riga suka watse, ga suna a garuruwa, cikin garuruwa muna ganin su innocent. A duba yanayin su, a je a maida su inda suke, a maida musu da kudam ɗinsu, in gini za a masu a masu. Sannan muna kira ga gwamnati ta kiyaye zuwa mutum Bafulatanin da yake zaune a wuri shekara 200 a zuwa kore shi. Duk yana daga cikin abin da yake ingiza wannan wutan fitan da sunan ba da tsaro. Wannan ba daidai ba ne. Wanda yake da bai da laifi a rabu da shi, mai laifi kuma a bibiye shi. Amma dai a yanzu kam duk a aje wannan wani dogon bincike, mu mun riga mun yafe, mun bawa Allah. Wata shari'a Allah ne zai yi ta. Mu sulhu muke so, saboda haka a mana sulhu tsakaninmu da wayannan mutane, a zauna lafiya. Sulhu na Allah da Annabi. Gwamnatin tarayya da shigo ciki, malamai da uwayen ƙasa a sa su a gaba, 'yan siyasa su koma gefe, abin da aka yi su aiwatar. Amma muna son a sa malamai da uwayen ƙasa, saboda su uwayen ƙasa su suka san talakawansu, su kuma malamai wakilan annabawa ne. Saboda haka su zo su tsaya gaba a matsayin su na magadan annabawa, jagoranci wannan abu a yi tsakani da Allah. Wayannan mutanen su yi rantsuwa da Qur'ani, wannan makamai iya makamansu ne, sannan a kai su Dawanau, ƙananan a ba su aikin forest guard. Shine shawara na.
Malam Yakubu, muna godiya da jawabanka, Allah ya saka da alkhairi.